Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 23. Hajiya ce ta aiko ki. Kai ta girgiza tare da cewa a'a, wata matsala ce ya kawo ni. Mutumin ya gyara zama yana kallon ta, ina jin ki ‘'yata. Kuka ta fara yi sannan ta fara cewa,
Malam, wani ne nake so, san bai san da zamana ba. Ƙawata yake so, kuma kullum in muka haɗu da shi banda wulaƙanci babu abin da yake yi. Don Allah malam ka taimaka min, wallahi in ban same shi ba mutuwa zan yi.
Ta faɗa tana kama ƙafar malam. Hannunta mutumin ya riƙe sannan ya saka hannu cikin aljihun shi ya ɗauko hanky ya bata. Goge hawayenki. Amsa ta ta goge fuskar ta, amma still hawayen sai zubowa yake. ‘'Yata, ya kira ta.
Na'am baba.
Ta amsa mashi tana kuka. Hajiya ta san zaki zo nan? Ya tambaye ta. Kai ta girgiza mashi tare da cewa
a'a, bata sani ba.
Ta amsa mashi. Kallon yatsa ya tsaya yi sannan ya ce, Me kike so a yi miki? Da sauri Husna ta fara cewa,
Ina son a raba su, ina son ya wulaƙanta ta fiye da yadda yake mani, ina son ya so ni kamar ran shi. Don Allah baba ka taimaka min.
Wannan ba wani abu bane ba. Murmushin jin daɗi ta ya ci gaba da cewa, amma ba za ki samu dukansu lokaci ɗaya ba, dole sai dai a fara da ɗaya. Da sauri ta ɓata rai. Baba, me zai hana a yi su a lokaci ɗaya? Yanzu aurensu saura kwana 24. Da sauri mutumin ya ce, an sa musu rana ne? Eh, ta amsa mashi. Kai ya fara girgizawa, ‘'yata, in dai haka ne to ina baki shawarar mu ƙyale su. Kin san da akwai rabo, kuma ni gaskiya bana irin wannan aikin, ko ba gaskiya ba? Fu Husna ta miƙe.
Baba, kawai ka faɗa min ba za ka iya ba, amma wani irin rabo?
An raba mata da miji, uwa da ɗa, balle saurayi da budurwa. Eh, ko da irin aikin da yake yi, ni gaskiya ba ni aikin da baƙaƙen aljanu. Bata ƙara sauraron shi ba ta fita. Ko kallon 'yan cikin gidan bata yi ba ta fita. Wajen wani malamin mami ta ƙara zuwa, shi wannan cewa ya ta kawo 100,000 cash ta ga aiki. Roƙon shi ta kan za ta kawo 50,000 daga baya ta kawo sauran, yaƙi. A taƙaice har 1 na rana bata koma gida ba, tana yawon gidan malaman mami. Amma duk inda ta je sai an samu matsala. Amma ko kaɗan bata yi saranda ba. Wunin ranar da ta je har cewa zai yi mata aiki amma sai ya faɗa wa mami, nan ma barin wurin ta. Tana tafiya tana hawaye kamar wata zautatta. Gindin wata bishiya ta tsaya ta ajiye jakarta sannan ta ɗauko wayanta ta kira grandma ɗinta. Matar na picking ta fashe mata da kuka. Wallahi grandma mutuwa zan yi, son shi zai kashe ni, ta faɗa cikin kuka sosai. Ki taho, matar ta faɗa mata a taƙaice. Da sauri ta ce, mami ba ta bari na. Ki kwantar da hankalinki, zan kira ta yanzu, in ji grandma. To shikenan, ta faɗa tana kashe wayanta. Wani yaro da ke yawo da pure water ta kira ta sayi ɗaya ta sha, sai zufa take kamar wacce aka ba dole. 5,000 ɗin da mom ta bata ta kashe a banza wurin transfer zuwa gidan malamai. Ayan na zaune sai kallon agogo yake. Ƙarfe 1:10 ya alwala. Yana jin kiran sallah ya fita ya bi jam'i sannan ya ɗauki motar shi ya fita. Yusuf da Muhammad sai kallon shi kawai suke yi suna mamakin irin zangiyar da yake haka. Ƙofar gidan su wannan budurwar ya tsaya ya kira ta, ta fito sanye da after dress amma daga cikin kayan aikin nurse ne. Gaisawa suka yi, ya kalle ta tare da cewa kin yi kyau, ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Murmushin jin daɗi ta bata ce ƙala ba. Driving yake amma hankalin shi na kan agogo, yana so ya je ya ɗauko Ihsan. Yana zuwa ƙofar gidan Shehun, wannan saurayin da ya je gidansu ne ya buɗe mashi gate. Bai shiga da mota ba suka fito da yarinyar. General falo ya kai ta ya ƙara faɗa mata exactly abin da yake son ta yi. Kai kawai ta gyaɗa mashi tana mamakin abin da ke faruwa. Da sauri ya fita ya kama hanyar BUK. Kan hanya ya tsaya ya sayi take away guda biyu da abin sha mara shuga. Ihsan ta gama lectures tana tsaye tana jiran zuwan shi, sai hamma take saboda gajiya. Ji take in dai bata yi wa Ayan alƙawarin za ta raka shi ba, da gida za ta wuce straight ta ci abinci ta kwanta saboda ta gaji. Daga nesa ta hango shi ta taho a hankali ta fara takawa cikin ƙasaita kamar yadda ta saba. Ayan tuƙi yake a hankali amma hankalin shi na kanta saboda yadda yake kallon ta kamar wata sarauniya. Kawai sai ya tuna bidiyo ɗinta da ke cikin wayar shi sai ya haɗa rai. Kusa da ita ya parking ya fita ya buɗe mata. Gaida shi tai tana murmushi, shi ma ya amsa yana kallon eyeball ɗinta. A wannan lokacin, inda Ihsan za ta natsu za ta gan shi wani iri, amma sam bata lura ba. Shiga ta ya maida ya rufe ya zagayo ya shiga ya kalli yadda take lumshe idanuwa ya ce sannu. Yauwa, ta faɗa tana ajiye jakar ta gefe tare da gyara belt ɗinta da ke neman barin kanta. Ayan kallon gashin kanta da ke sheƙi yayi ya kau da kai. 'Cause tunanin wani ya taɓa ganin wannan kai yake yi. Ɗan kallon shi ta yi sannan ta ce, Baby, me zai hana ba za mu bari next mu je ba? Wallahi na gaji, ta faɗa tana relaxing. Ayya, sorry, amma na riga na faɗa mata ai za mu zo. But tun da kin gaji kawai ba sai mu je kasuwa ba, kawai zan bata kuɗi. Ko ya kika ce? Ok, dan ina tsoron kar barci ya ɗauke ni ne, ta faɗa tana hamma. Sorry, relax kafin mu isa, ya faɗa mata. Yanda ta yi relaxing ya sa ƙirjinta ɗan banƙarowa. Kallon ta yi ya kau da kanshi ya ci gaba da driving. Abubuwa da dama suna yi mishi yawo cikin kai. Ƙarfe 3:15 suka iso gidan. Horn ya aka buɗe mashi ya shiga. Ihsan da ke zaune kallon compound ɗin ta yi ta kamar babu mutane cikin gidan. Kalle-kalle ta zauna yi har yayi parking. "Baby, gidan looks new," ta faɗa. Murmushi ya yi mata, "Eh, sabo ne." Kallon shi ta yi gabanta na faɗuwa. "How, ba gidan antinka ba ce ba?" Yanda ta yi maganar ya san tana jin tsoro. "Gidanta ne, ba su daɗe da dawowa ba," ya faɗa yana buɗe motar. Fitowa ya buɗe mata a hankali ta fiddo ƙafafuwanta da ke sanye da toms lemon green kalar kayanta. Rufewa Ayan ya yi gaba ta bi bayan shi. Ihsan dai kallon gidan take don ita har yanzu ta kasa yarda an taɓa rayuwa cikin gidan. Kuma ta san gidan haihuwa ba a rasa mutane. Amma nan waya. Ɗan ajiyar zuciya ta saki don a nata tunanin Ayan ba zai iya yi mata wani abu ba mara kyau. Bakin ƙofa Ayan ya fara knocking as planned. Few seconds later wata budurwa ta buɗe da murmushi a fuskarta. Tana ganin Ihsan ta ɗan canza fuska.
Na second 1 zuwa 2. Ba ta yi tsammanin cewa mace za ta gani ba. Shi dai kawai ya faɗa mata zai zo da mutum kuma ta yi pretending nan gidanta ne. Ihsan daɗi ta ji da ta ga mace 'yar uwarta, duk da ba ta yi tsammanin za ta ganta ƙarama ba, tunda Ayan ya faɗa mata antin shi ce. "Sannun ku da zuwa," Safina ta yi ƙarfin halin cewa, 'cause tana ganin yanayin fuskar Ihsan jikinta ya yi sanyi. Ayan ɓata rai da ya lura da yanayinta, hakan ya sa ta yi saurin sakin jikinta, saboda shi oganta ne. "Ku shigo mana," ta faɗa musu a hankali. A hankali suka shiga cikin wagegen falon da ba komai. Hanyar part ɗin Ayan Safina ta nufa as planned tana cewa, "Bismillanku," ta faɗa tana buɗe ƙofar. Ihsan dai murmushi ne kwance kan fuskarta amma bata ce ƙala ba. Zama ta kan wani haɗaɗɗen sofa, shi ma Ayan ya zauna. Gaisawa suka fara yi da Ihsan, har lokacin kanta ƙasa bata ɗaga kai ba balle ta kalli face ɗinta. "Bari in ɗauko muku ruwa," Safina ta faɗa tana miƙewa. Barin ɗakin ta bayan sakan 10 shi ma Ayan ya miƙe yana cewa, "Precious, bari in ɗauko wayata, na mance ta a mota," ya faɗa mata. "Okay," ta faɗa cikin sanyin murya. Da sauri ya fita ya tadda Safina ta ɗauko handbag ɗinta jikinta babu ƙwari. "Na gode sosai," ya faɗa mata. Bata iya cewa komai ba saboda ba ta son a yaudari yarinyar nan gaskiya. Har bakin gate ya raka ta ya ɗauko kuɗi ɗan 1,000 ya bata, ta ƙi amsa ta tafi. Shi dai mai gadi kuɗi ya bashi ya amsa ya godiya ya tafi. Kulle gate ɗin yayi ya buɗe motar shi ya ɗauko take away da ya saya tare da drinks ya dawo cikin general parlour ɗin. Rufe ƙofar general parlour yayi ba tare da ya kulle ba, 'cause ya san babu wanda zai zo. Hanyar part ɗin shi yayi riƙe da take away. Hannu ya sa ya buɗe ƙofar. Ihsan da ke zaune inda ya bar ta ta ɗaga kai ta kalle shi tare da sakar mashi murmushi. Amma ko kallon ta bai yi ba ya mai da ƙofa ya rufe ya nufi inda dining yake. Bin shi tai da kallo ya zauna. Sai lokacin ya kalle ta, "Zo mu ci abinci," ya faɗa mata a taƙaice, fuskar shi babu fara'a. Kai kawai ta girgiza mishi ya taɓa baki tare da buɗe abincin. Ihsan ganin ƙarfe 2 3 4 da minti 8 antin Ayan bai dawo ba ya sa ta ce, "Baby, ina antinka?" Ayan da ke kai abinci bakin shi kallon ta yayi ya ce, "Ta tafi," ya faɗa mata a taƙaice. Da sauri Ihsan ta ce, "Ban gane ta tafi ba. Ina ta je? Kana nufin daga ni sai kai a gidan nan?" Precious, ya faɗa yana cin abinci hankalin shi kwance. Batar Ihsan tai tana ɗan dafa ƙirjinta da ke bugawa da ƙarfi ta ce, "Idan wasa kake ka daina don Allah, tana ina?" Ta ƙara tambayar shi. Ƙara taɓa baki sannan ya ce, "Wa ke miki wasa, nan gidana ne, duk wannan plan ɗina ne, wannan shine gidan da za a kawo ki kafin wannan abin ya faru," ya faɗa yana cin abincin shi. Tsuki Ihsan ta ja ta ɗauki bag ɗinta ta miƙe. Da sauri Ayan ya kalle ta da wani irin kallon da bata san shi da shi ba sannan ya ce, "Wallahi idan kika yi tunanin za ki bar wurin nan, wanda ke cikin jahannama sai ya fi ki jin daɗi," ya faɗa muryar shi serious, amma da yake Ihsan banza ta yi da shi ta fara heading for the door. Da sauri ya miƙe cikin taki biyu ya kama ta. Wani irin wawan mari ya ɗauke ta da shi tare da ture ta ƙasa. Idanuwa Ihsan ta zaro saboda komai nata tsayawa yayi, saboda marin ya mungun gigita ta. Nuna ta yi da yatsa, "Ki ƙara tunanin fita ki gani, abin da zan miki sai ya fi haka," ya faɗa. Har lokacin Ihsan bata dawo hayyacinta ba.
Kan dining ya koma, a hankali ta ɗaga hannunta ta ɗora inda ya mare ta. Ko kaɗan babu hawaye idanuwanta, amma inda za su zubo mata da za ta fi samun sauƙi. Wani ƙara kunnenta ya dinga yi har second, sannan jin ta ya dawo. A hankali ta juya ta kalle shi, sai lokacin hawaye suka fara gangarowa a idonta. Ko kallonta bai yi ba, a hankali ta fara cewa, "Please, me na yi maka? Me laifina?" Ta faɗa muryar tana rawa. Murmushin yaƙe ya rufe abincin ya fuskance ta, sannan ya fara cewa, "Baki san laifinki ba?" Da sauri ta ɗaga mishi kai tana hawaye har lokacin hannunta inda ya mare ta. "Ok, bari in nuna miki, za ki yi confessing laifinki da bakinki," ya faɗa yana miƙewa. Kuka ta fara yi tana komawa baya, da sauri ta fara cewa, "Please, ko me na yi maka ka yafe min, ban san na maka ba," ta faɗa tana ja da baya. Shi kuma yana nufo ta. "Ba cutar da ke zan yi ba. Kawai ina so ne in nuna miki kowa ya iya wasan," ya faɗa yana daga tsaye. Ihu ta saki, ya sa hannun shi ya buge mata baki. "Kar ki ƙara yi min ihu don ba wanda zai ji ki. Ka daina hakan." Da sauri ta sa hannu ta kama bakinta. Tashin hankali bai bar ta ta gane inda maganar shi ta dosa ba. Kuka ta fara yi sosai tana cewa, "Ka yi haƙuri." Bata ida ba Ayan ya ƙwace da dariya yana cewa, "Sannu ko? Well, ni kike so ki cuta saboda kin ga ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Na shirya nuna miki mamaki. Ihsan, kin cuce ni, kin yaudare ni. Ban san me yasa ma na faɗa tarkon ki haka ba." Sai a lokacin Ihsan ta gane zargin da yake yi mata. Idanuwa ta lumshe, wasu zafafan hawaye suka zubo. A hankali ta yi kneeling a gaban shi, "Don Allah ka yi haƙuri. Ka kashe ni kawai ka huta. Amma don Allah kar ka ƙara kirana da mayaudariya," ta faɗa cikin kuka sosai. Ayan ƙura mata ido ya sai ya fara hawaye. Yana so ya yarda da maganarta, amma yana da evidence da zai nuna mata wanda zai sa ya kira ta da wannan sunan. Murmushi ya goge hawayen shi yana cewa, "Ina so in nuna miki cewa ba kowane mutum ne za a yi ma irin wannan yaudarar ba. Zan yi miki abin da babu wanda ya taɓa yi miki." Jikinta ne ya fara rawa, tana yarfa hannuwanta tana cewa, "Daman shi ne abin da kake cewa za ka nuna min? Daman abin da kake so kenan? Please ka tausaya wa rayuwata." Dariya yana cewa, "Drama queen. Ban taɓa zina ba, sai yau zan fara. So ki san duk halin da na shiga daga yau ke ce sanadi," ya faɗa sannan ya ɗaga ta tsaye. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.